Waɗanga 'yan siyasan na Niger. Matashi, muna so ka faɗa mana ra'ayinka. Wani ra'ayi ne gare ka tattare da waɗanga 'yan siyasar da kai hotunan su ga su kana gani kusan 'yan siyasar Niger ne? Yau cikin waɗanda 'yan siyasa na Niger, waye kake gani kai matashi wanda in an saki mulki an bashi zai kama Niger canji, ko kuma zai canza Niger, zai nema matasa aikin yi, zai kare rayuwar matasa, zai kare ƙasar Niger gaba ɗaya, zai haɓaka arzikin Niger, zai kori Yahudawa da ba ma so, zai tabbatar da adalci a cikin ƙasar Niger, zai tabbatar da justice ta yi aiki akan kowa, zai ba kowa hakkin shi, ba zai yi bambanci ba? A cikin waɗannan mutanen duka 'yan siyasa da ke gare mu, waye kake ganin zai yi mana wanga aikin da na zana muku? Ni dai a nau gani, a nau ra'ayi kuma, a cikinsu babu ko guda wanda zan iya ce maka zai iya kama Nijar wannan canjin da na zana maka. Ina da hujjoji na, ina da dalili na, kenan kai ka je kai nazari, kai ma ka ba mu hujjarka, ka ba mu dalilinka. Na farko dai mun gani mulkin siyasar da ya huce a Niger, wanda sun yi shekara 11 ko 12 ma ake cewa da rabi, in ban da bambancin kabila suka kawo a Niger, in ban da kuma su ba ɗiyansu aiki ba bisa ka'ida ba, babu abin da sun kai. Yau mun gani ɗiyan talakawa a Niger tun lokacin marigayi Tanja, Allah ji kanshi, da ya huce, lokacin da Muhammadu su ya ɗo mulki har zuke mulkin Bazoum, ɗan talaka ko kayi karatu, Allah sa ya zan sangwar ne a ubanka, in dai ka kare karatu aiki biyu ne za a baka: karanta suwa ko aikin soja, karanta suwa ko aikin soja. Kowa ya sani a Niger aikin da ake ba ɗan talaka kenan a shekarun ga na baya. Ko miye iliminka, ko ina ka kai da matakin karatu, ba za a baka aiki ba a cikin ƙasa sai ka kasance kana tahiya tare da ƴan siyasa, ko ka kasance kana cikin jam'iyya mai mulki, ko ka kasance ka san wani a cikin siyasa za a baka aiki. Kowa ya san da wannan. To kenan ƙasar da ake yin haka, wanda ƴan siyasa sun kama wannan aƙidar, wanda ƴan siyasa sun ka gurɓata cewa aiki sai ɗan wani da wani, wanda ƴan siyasa sun ka ɓata sun ka ce ba a baka aiki sai ka kasance kai ɗan siyasa ne ko kana taya tare da mu, ko kuma ba a baka aiki sai ka kasance ubanka minister ne ko wani mayor ko wani conseiller ko kuma dai wani député ko dai gashi nan dai akasin haka, kai shi dai ne za a ba aiki. Sauran ɗiyan talakawa ba mutane kuke ba, ko kun kare karatu kun cancanta, ba a ɗauka ku aiki. Ni dai a ra'ayi, magana ta gaskiya, siyasa a Niger kamata a ce a dangane ta ba yanzu ba, saboda mun gani muna nan da kokuwar neman incin Niger, saboda halin ake cikin Niger ba ta da inci. Kenan ku bari ƴan uwa mu yi ƙoƙari, mu yi gwagwarmaya, mu yi kokowa, mu samu inci. In mun samu inci, mun ka tsaya ƙasar mu, arzikinta mun ka kwato shi a hannun Turawa, arzikin Niger mun ka kwato shi a hannun Yahudawa, arzikin Niger mun ka kwato shi a hannun ƴan siyasa, mun ka zaka mun ka tabbatar da cewa kamfanukan Niger suna aiki, muna da fita, muna da ruwa, noma ya kama ko ina, abinci ya wadaci al'ummar Niger, ƙasar Niger ta ɗau hanyar tafiya miƙaƙa. Sannan ana so a zaka aji yarjejeniya a yi siyasa, mu ɗauki ɗan siyasa da muke ganin mu matasa ya cancanta a ba mulki, mu ɗauki mulkin Nijar mu bashi. Amma halin da ake ciki yanzu, ba kwato incin Nijar ba, ba a tabbatar da kamfanukan Nijar sun dawo hannun 'yan Nijar ba, ba a tabbatar da cewa noma ya tsaya a Nijar ba, ba a tabbatar da cewa abinci ya wadaci 'yan Nijar ba. Mun ka ɗauki wannan ƙasar, mun kai wannan gayya ko kuma mun kai wannan kuskure, mun ka ba ɗan siyasa saboda sauri, saboda cewa demokarasi ta zaka a ci gaba da zaluntar mu. To magana ta gaskiya, za mu yi nadama. Za mu yi nadama. Saboda me yasa in ce muku za mu yi nadama? Na farko dai, ɗan siyasa, ɗan demokarasi ba zai taɓa tahiya ba sai tare da Yahudawa, sai tare da Turawa. Ai kun sani, kun ga tafiyar da sun kai. Ɗan demokarasi ba zai taɓa tafiya ba in ba tare da Yahuda ko Turawa ba, zai taɓa tafiya ba in ba tare da su ba. A yau an ka saki mulkin Nijar, za ku iske duk dukiyar da an kwato hannun Faransawa ko hannun Amerikawa, wannan dukiyar gobe ya yawa ya maida musu ita. A yau an ka ce an saki demokarasi, an ba ɗan siyasa wannan mulkin, gobe za ku iske duk wani ma'adani da an ka amso a Nijar zai maida waɗannan Yahudawan shi. Abu na farko kenan, kuma kun sani. Abu na biyu kuma kun sani, yau in an ka ce an shiga siyasa ƙasar mu, za a san yadda za a yi waɗannan Turawan za su shiga, za su hita, ko da tashin hankali ko da zaman lahiya, ko muna so ko ba ma so, sai sun aza mana wanda su suke so su aza, wanda suke ganin zai cika musu gurin su, zai biya musu buƙatar su, shine za su aza. Ba wai mu wanda muke so ba, wanda zai biya mana buƙatar mu, wanda zai cika mana gurin, ba shi za su aza ba, wanda su suke so za su aza. Kenan ƴan uwa ƴan Niger, waɗanga sojawan suna bakin ƙoƙarin su na cewa su ga sun kwato ma Niger incinta. Abu na farko, ba ma so su sauka ba tare da sun gudanar da cewa Niger ta tsaya tana kuɗin kanta ba. Wannan Faransi fakin a ka ƙarshen shi duka, a ka ƙarshen wannan Faransi far.
Abu na biyu da muke so, wani accord da an kai tsakaninmu da France, tsakaninmu da America, tsakaninmu da waye, in dai ba na gaskiya ne ba, a ga an yanke shi. Abu na uku da muke so kuma, mu ga justice ta tsaya a cikin ƙasar Niger. Mai kuɗi kake, talaka kake, ɗan siyasa kake, in kai laifi a hukunta ka. Abu na huɗu, a hidda bambanci na cewa ba a baka aiki in kai ba ɗan minister ne ba, in kai ba ɗan député ba ne, in kai ba ɗan wane ba, in kai ba ɗan wane ba, in kai ba ɗan wane ba. A ce kowaye kai, za a yi aiki da takardunka da kai karatu, za a yi aiki da iliminka, a baka aiki daidai da ilimin da gare ka. Wannan muke so a Niger a kawo muna. Kuma muna so waɗannan sojojin su tsaya su tabbatar da adalci a cikin ƙasa, su ƙwatar ma Niger inci. Halin da ake ciki, inci muke nema, ba wai siyasa ba. Yau waɗannan ƴan siyasa kuka sun koma gehe, wallahi ta'addancin da kuke ganin ana haddasawa a Niger, wallahi suke haddasa shi, suke haddasa shi. Ne ya kamata matasa mu sani, waɗannan mutanen da sun ka ɗauki bindiga, ƙungiyoyi da daban-daban ga sun hito suna cewa a maido da demokarasi, a maido da siyasa a Niger. To in gaskiya ne, missa suke kokowar ta dole dole sai an maido da demokarasi? Wani hujja gare su? Wani dalili gare su? Kenan ne za ku fahimta matasa cewa demokarasi ba abu ne mai kyawu ba, tunda ya kai lalan mutum ɗan ta'adda minahiki shi ke hitowa wai yana jihadi, wai na ce a maido da demokarasi, ko kuma wani ɗan siyasa duk magana shi ta ƙare cewa a maido demokarasi, a maido da siyasa a cikin ƙasa. Kenan ne za ku fahimta cewa wanga lokaci da ake ciki ba a ba su damar su yi swata ba su ƴan siyasar. Wanga lokaci da ake ciki, ƴan ta'adda ba a ba su damar a biya su kuɗaɗe ba in sun ɗauki makami, a ce ku zo wane wane, zo a zauna da kai a sasanta, zo an baka post kaza, zo an a biya ka kaza, zo a baka gida, zo a baka mota, saboda kai ɗan ta'adda ne, a je makami, zo a yi tafiya ta kai. Sun ga ba su samu wannan ba. Kenan su yanzu burin su shine a maido da waɗannan matsiyatan ƴan siyasar, saboda ta hannunsu ne suke samun abinci, ta hannunsu ne suke samu su yaudari ƴan ƙasa, a sato kuɗin talakawa a ba su, a sato arzikin ƙasa a ba su, a bar ƙasa cikin talauci. To yau mu ko da muke so mu matasa, mu tashi mu gina ƙasar mu Niger. Wannan ƙasar babu wanda zai gina mana ita in ba mu ba. Shekara fiye da 60 Faransawa sun kai a cikin ƙasar mu, ko ɗan birgi guda ba su gina ba na cewa za su gina Niger. In kuma akwai aikin da sun kai ma Niger na amfanuwa, waɗannan Faransawan ko kuma waɗannan Amerikawan, ku faɗa mana ko kuma ku nuna mana image kin Niger ya shike. Waɗannan Turawa su ne sun kai gina mana Niger? Su waye suka gina mana Niger? Kin dole ne sai mun tsaya mun dage da ƙahon. Wani ƙarya da ake mai ƙaryakin ta Niger ita ce ƙasa matalauciya a duniya, wallahi ƙarya ne. In a yau mun ka so mun ka tsaya matasa, mun ka samu ƙasar mu Niger ido, mun ka ci ƙasar muke so ta zama ƙasa ta farko wadda ta fi kowace ƙasa ci gaba a duniya, wallahi za ta zama. Wannan ban mu niyya ba. Yaudarar ƴan siyasa nan daga yau mu aje ta gefe. Ƴan siyasa mai yaudara ne, azzalumai ne. Shekara fiye da nawa suka suna cin zalin Niger. Ai kun gani ƴan siyasan yanda sun ka haɗe kai, sun ka koma parti guda, suna cin dukiyar Niger, suna rarraba arzikin Niger, sun mai da arzikin Niger yanda ka san kaman ka je ka sayo, kaman ka yi layya ne ka rarraba nama, to haka suka mai da Niger. Duka 'yan siyasan nan 'yan tarayya suka kira su, ku zo mu zauna, kai ga post kinka, kai ga post kinka, kai ga abin da zaka ci, kai ga abin da zaka ci. Sun ka rarraba Niger, suna rarraba arzikin Niger. Yau a haka dan matasa mu san ciwon kanmu ba, mu ce a koma siyasa a Niger, a ƙara hallaka ƙasar Niger, kuma a ƙara bido ta baya. Mu ne mun wace, mun shiga duniya, mun shiga yawon duniya, mun shiga ina, mun shiga ina. Yau ku duba gani man fetur kin gama da an ka ce za a rage mai kuɗi kaɗai, abin alfahari ne. Yau an samu an ka rage mai kuɗi, kenan ƴan Niger za mu yi amfanuwa da arzikin mu. Akwai arziki da yawa wanda adadi a rage musu kuɗi, akwai su charbon, akwai su gas, akwai su ciment, akwai arziki da yawa wanda an rage mai kuɗi, mu da kanmu za mu tsaya mu gina ƙasar mu, mu tsara ƙasar mu. Amma matasa sai mun sa kishin ƙasa. Waɗannan ƙungiyoyin na ta'addanci sai mun yi watsi da su, mun nuna ta ƙasar Nijar muke so mu gina, kuma Nijar muke so ita, ba wai ɗan siyasa ba. Saƙon da nake so in tura kenan matasa, ku taya ni tura wanga saƙon zuwa ga dukkan illahir matasan ƴan Nijar, mu san za mu.